Wallahi jikin da ya riga ya yi abin nan.
Wayo mara ta jiya kasa fashi.
Alaikum salam. Irin mara ta ki ko?
Sannu. Hajiya, ina ofis aka ce min waya ki biyu. Wai kina son gani na.
Eh, Sani, a cikin tashin hankali nake.
Hajiya, ai ba sai an shaida masa ba.
Ai ku dole a shaida masa.
Hajiya, me ya faru?
Wayyo Allah na. Sannu. Sani, Jummai dai bata ga wata ba.
Wata? Wani irin wata?
Ki fito fili Hajiya, ki masa bayani. Saminu, abun ɓoye ne fito fili. Jummai dai ciki ne da ita.
Ciki?
Ai Sani, wallahi ban taɓa zaton za ka yi min wannan aika aika ba wallahi.
A'a Hajiya, ai tsotsayi ne. Idan ya gifta ba makawa.
Haba, Lami Lami. Kamar ni in riƙe yarinya a gidan nan a ce ta yi ciki, ai da kunya.
Yanzu ni ina ganin
Duk wani kana gani duk bata taso ba. Ai mu yanzu mafita muke nema.
To, Sani, yaya za a yi?
Tambayar Saminu kike yi? Ai hanyar nema muke so.
A'a, kina sani ko yana so a rufe masa?
Ni dai shawara a je a zubar da cikin nan.
A'a, Lami Lami. Tun da ciki fa kamar fa kisan kai ne fa.
To ya za a yi? Amma kai Saminu, me ka gani?
Ni diyar da kuka yi ya dace.
Domin a matsayinka na manaja a ce ka aikata wannan da kunya, don haka ku bani wuƙa da nama. Zan je wurin malami ya yi rubutu, kuma za mu je wajen Dr. Abiodun, cikin ko ya yi wata 9 zai cire shi.
Lami Lami, kina ganin ba wani abu?
Ba wani abu, ille kuɗi da za a kawo.
To, Saminu, za a samu kuɗi a wurinka?
Eh, kamar nawa kenan?
Kamar 50,000.
Ina da kuɗi a mota.
Eh, to sai ku yi azama, sai ku tafi tare wurin likitan ko ka zo a je wurin likitan da kai.
A'a haba, ba sai an je wurin likita tare ba. Ai sai asirin ya tonu.
To, ni dai Bahaushe na cewa bayan wuya sai daɗi. To mu dai wannan shi ne bayan daɗi sai wuya.
Kina wayo mara ta
Sannu ba ki kan mu karɓo kuɗin akwai kuɗin.
Kina kasa fashi.
Ta iya shiri, ta iya san kirarin ta ba ne?
Hajiya, abu ɗaya ya rage a gidan.
To,
Shi ne ban ɗaki yana buƙatar kula sosai.
Aikin san ɗan haya ɗin da taurin kai. Ganin ko ba nasu ba gidansu ba ne? Shi yasa duk yanda na ce ba za su yi.
To amma idan matan su suka zo zan gaya musu. In ma su gyara, in ma su bar min gidana.
A'a Hajiya, a dai ja musu kunne. Tsafta tana da muhimmanci ko a addini.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam lafiya! Malam lafiya!
Haka muka da kai? Alƙawari muka da shi zai je na bashi bashin nama.
Malam lafiya!
Sai kawo kuɗin bai kawo ba, na ce to idan ba kawo ba zan yanki naman jikinka. Har na ɗora masa kwana 10.
Subhanallah.
To shi ne yanzu sai na yanka. Wallahi wannan sai na yanka.
Naman jikinsa. Kana ko da hankali?
A Hajiya, ko da shi yayi rauni ko yana da shi.
Allah kai! Karka yadda ba a ce malam ne kai ba. Ka gane?
A faɗa, a faɗa, a faɗa. Amma wannan sai na wannan tun da ba nama a jikin sai na yanki gurin gurin. Kuma ga billahi lazi. Haka kai, haka muka yi.
Eh?
Haka muka yi. Shege mai rantsi nan
To ku dakata. Kai, shin gaskiya ne kun yi haka?
Eh, amma
An yi. An yi.
To shi ke da malam.
Yawa, shi kenan ko?
Ne?
Tsaya, zan yi shara da kowa ba za a cuce shi ba.
Kamar yaya duba gari?
Tun da haka ne, kai dakata, matso nan ya yanki nama.
Ya.
Yawwa. Zo, to zo.
A'a Hajiya, dakata. Bayan duba gari da nake yi, mukan kula da al'amuran jama'a. Kai, zaɓi inda kake so ka yanka a jikinsa.
Daga hannun rigar kan gani. Daga hannun rigar ga ya naman da yake hannu.
Wannan ya dan kakkariya. Ba wa? Wallahi dan kakkariya.
Wa inna min Sulaiman wa inna.
Dakata, dakata, amma fa yi a hankali. Kada ka bari jini ya fito.
Duba gari? Ya kwa za yanki nama jini bai fito ba?
Hajiya, an taɓa yarjejeniya mutum ya yanki nama mutum a madadin bashi?
Ina! Ke da kin yi ta banza, kin yi ra'ar banza billahi lazi. Shi kenan kai. Ya ba
An taɓa yarjejeniya mutum ya yanki nama mutum a madadin bashi?
Shi kenan da.
Dan ba haka ne ba, ba zan fita ba. Shi irin wannan aiki sai mutum ya yi wuta-wuta. Shi sa na ɓuya gudun sarkin ne ya ban mamaki. Wallahi to ya za a yi.
An samu an yi irin wannan dogon aiki
Na samu labari kana ta nema na.
Shi da na zo sai na je gida ban same ka ba, na ce yanda aka kana nan.
Wallahi ina nan. Ka san gwamna ya takura akan mu gama aikin nan da wuri. Ya ce duk wanda bai gama aiki da wuri ba ba zai biya ba. Wallahi shi ne kwata-kwata na zo fa wuta-wuta baka ga ana ta aiki ba.
Kai, amma ka sha aiki wajen nan. Dan an zuba duwatsu sosai ko ya kama, dan na san inda wajen nan da yake da kwari. Yana buƙatar matuƙar duwatsu.
Ka ji ka da biye-biye, mahaukaci ne ni? Duwatsu? In zuba duwatsu a nan? Nawa zan ci?
Kogi kenan ka zuba.
Kwangilan nawa muke samu? Ai cikin dare muke zuwa mu ɗauko mota ta zo ta zuba bola, mu zuba duwatsu a kai ‘yan kaɗan.
Amma ai ba zai karko ba.
To ai ni da ba so nake ta karkon ba. A kira wannan sake yi. Magana titin nan fa 50 50 50 muka yi fa da gwamna. Ga na ga gwamna ya ce to kashi 50 cikin 100, na ce na yarda. Kuma sai in yi mai karko?
Ko ka ga haka ne fa.
Ha?
Saboda idan yayi karkon nan ma fa ba fa za a neme ka ba. Domin dole ka ga yanzu ko wata kwangilar gyara su.
Aha!
Haka ne.
Ashe ka gane.
Haka ne.
To, amma yana lalacewa gobe sai a neme ni, sai in ƙara zuwa in baje.
Haka ne.
Ki mutum ya yi aikin.
Haka ne gaskiya.
A kuma fa kafin kuɗin ya fito, duk da an yi 50-50, sai ya shiga wancan ofis, ya shiga nan, ya hau kan wannan teburi, mai 10, mai 70, mai 40.
Yo ni ka gane.
Har akwai masinja ɗan 10.
To ka ga wannan?
To,
Ina na wani listin har da ɗan biyu, har da ɗan biyu. Allah kuwa.
wallahi akwai 'yan maulan gida kuma sai ka gama kawai zuwa ce Alhaji ya wani labari dai a labarai kuɗi sun fito.
Da mai biyu da mai ɗaya. Eh. To, Allah ya sauke.
Amin amin. Kai bari in gaya maka. Ba fa wannan kwangilar yin titin kurin ita ce ba. Hadda magunguna na asibiti.
Za ka ce ka shigo da su.
Gwamna ya bani dama na shigo da su. Amma fa magununnukan duk da aka raba bana duk na jabi ne maganin naka.
Haka aka kawo su.
Yi?
To likitocin me suke yi su da ba su kula ba?
Ai ka san akwai irin namu yan gyara samun sa'a, su dai an za a ba su kuɗi kowa ma ya mutu. Akwai kuma yan sai baba ta gani, wannan ba ma shiri da su.
Haka ne. To yanzu Alhaji misali irin wannan in kai ka kamu da cuta ko kuma wani naka misali iyali sai kamu da cuta, ai sai a je a sha maganin ba shi na ba.
A hauka nake yi. Ai da na ji kiris da na ji cuta ta kama ni sai Germany. Mahaukaci ne ni zan sha maganin ƙasar nan? Ai da cuta ta same ni Germany.
Ba Amerika ba?
Wa kai na makabarta? Ai ba zai yiwu ba.
Tsoron me kike ji? Haba, kike ba da ni mana sai kace ba ya birni ba. Ai nan wajen sabon waje ne. Ba su duka jiki ba ruwan kowa da kowa, kin gane? So ki kwanta da hankali ki saki ranki, kin gane ko?
Gafara dai.
Saki jikin ki.
Samari?
Sanaja.
Yawwa.
Sanaja.
Ha, kai kaga ba fa na son yawan zance kullum a raɗe ka ce ka dangare kaji?
Hajiya.
Ne, ba wani hajiya. Ai gaskiya ɗaya take. Ka gane in auren auren kuma ina da doka ba na son dogon zance, ba na son kuma zance a mota ko kuma a lungu, sai dai nan filin tsakar gidan nan ya ishe ku zance.
Ba hajiya, ai ni ba irin wannan samarin ba ne hajiya.
Ɗaya daban ne, dubi dai irin ƙananan kaya da kasa, dubi wai nan ka zo zance. Eh?
Allah da an daina.
Ke, don Allah zo mu tafi ki kya je min kaka. Kin ji ko? Ki shigo yanzu nan. Kin ji ko? Hajiya. Me?
Hajiya, ga wannan.
Ne mene ne?
Allah ta sai suka yi.
Ah, ikon Allah. Samariya, sunanka? Allah sarki, ai da gani daga gidan mutunci kake. A ikon Allah. A to ba yanzu zaki ba. Ki ba yanzu ba. Madalla, sai an jima. Yawwa, na gode. Yawwa.
Kai, amma kuma mai shadda tana da kyau.
Ai yanzu bana kawo kayan banza. Kin ga wannan wanki dubu ba koɗewa.
Ko ko ina na yi da kuke zuwa tare? Kwana biyu ba na ganin ta.
Na DJ? Kana aka saki hannun juna da ita har abada ba ni ba ita.
Saboda ne?
Ai kin san tsintaccen mage ba ta zama mage. So ta ce min dunduniya ta haɗa baki da wata ƙawata na lari ko ina cutar ta ina hana ta ta hole.
Kamar yaya?
Ai Laraba, idan kika ji irin abin da za su suka so su haɗa mu sai ki riƙe baki. Ina ji na tafi wurin malam. Malam ya ce da laliya har idan da akwai munafiki a jikin ki nan da kwana 7 Allah da nuna miki su. Da me kuɗi ne muku sai ga Allah ya tona min su ya kuma farraƙa min su, ɗaya ta yi can gabas ɗaya ta yi can yamma.
Oh! Duniya ba gaskiya. Duba ta kamar mumina. Wanda yasa duniya ta lalace da cin amana kawai da munafunci.
Ai na koya ga ta kowa har ta zuwa sukan yake amsar kayan su a bakin ciki ba da hannuna ba.
To, Allah ya kyauta. Amma kuwa ina son wannan shadda billahi.
To ai ke Larabawa fa ɗaukan shadda shi ne aiki ba. Yanzu idan na yi magana ki ce ke matan malamin makaranta.
To Bilal ya ƙarya wani ku? Ai mijina malamin makaranta ne.
To kin ga ajiye wannan. In Allah kan gobe ban kan miki wani da kuma fa matan malamai wannan na manya manya ne.
Kukan mutane kukan ban mamaki. Rashin malamin makaranta ba shi koyar da likitoci ba, da sojoji, da injiniyoyi, da duk wani mai takama da biyar a ƙasar nan.
Kin ga ni ban yi karatu ba ko ba na sha'awar koyarwa.
Saboda ya fi ƙarfin ki.
Ko da abatara da baba da ilinji ne ƙarfi na?
Ai kuwa.
To na ga mijin ki sana'a ne mai tsada fi wannan aikin da yake yi.
A hakan dai. A hakan kika kawo da ni da mu ba ki kuɗin ki na mutunci. Ke ku ji lafiya, har za ta wani gana za ta gaya min magana saboda ba ta da mutunci.
Abin sarauniya ta ya biya ni bashi kuɗi na miliyan 4 a sati.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Idan naira.
Hajiya.
Marhaba miki.
Wallahi Hajiya kin yi sai. Wani matan da kika raina da sun fi abin arziki.
Me ya faru?
Mai gaisuwa jimai jarka ba ta iya ba.
Ina kwana?
Wani yau ina kwana? Gaisuwa maza.
Allah ya sauke ya ma da yan halatta ya.
Yanzu ke jimai ba ki iya gaisuwa ba? Gaisuwar masoyi ne ka gani? Hajiya. Wani irin hajiya? Ki duba ki ga shigarta. Ɗinki tun iyaye da kakanni. Abu biyu za ki gyara. Na farko dai ɗinkin da na za ki jawo hankalin namiji.
Wani irin ne shi kuma?
A'a, Hajiya, ɗinkin masoyin da hannu da masoyin mai ka gani. Shi ɗinkin masoyin da hannu za ki gan shi irin nan ɗin nan duk a buɗe. Kin gane ai. Nan kuma shi masoyi mai ka gani irin mai tsagar da wanda cibiyoyi za su fito. Ba abin dariya ba ne. Abu na biyu kuma shi ne gaisuwa. Gaisuwa Alhaji ko za ka tayar?
Ita kuma yaya take?
To ki dube ni da kyau. Idan za ki gaida namiji ba wai zuwa wani ina yini ina ga tsawa.
Zanzan zanzan ba.
A'a to. Kenan. Sai kin je gabansa. Yawwa.
In har abu ya zuciya ne.
Alhaji ina kwana? Ina gajiya. Yaya aiki? Wannan ba abin dariya ba ne, ba haka ake yi. Kin ga kin ba shi komai a bayyane. Wannan shi ake kira nuni cikin nishaɗi. Kuma shi ya ɗau haske. Amma ta yi tsotso da Allah ki duba ki ga yanzu ina namiji zai ga ta ce yana so.
Kafin maganar wata riga ma babu alamar shek ko wani abu. To gaba ɗaya ta shige zurf. A yanzu ma kice dinga yi.
To ya ki ku gani. Yanzu ai duk su ne ɗinkuna na.
To hajiya ni ko zan yi wannan tafiya?
A.
Indo.
Ana ba ki kina kin Ai hajiya ta ce.
Wajen ki da nan Indo.
Haka kuma. Na zama ta ba su.
Su da abin nan. Eh, haka kurin.
Lafiya hajiya, wani abu ne faru?
Na ga lafiya. Matan gidan nan ne na ce musu kada ƙwace ta bokiti da ya fi biyu.
Eh.
Kullum su dinga ɗaukar bokiti biyu. To domin sun ga na manta gugan nan a bakin rijiya suka yi ta jida. Eh?
Ai na ga hajiya ruwa a rijiya don an yi ba ai ina ganin.
Da Allah yi shiru. Duk wacce ta ɗebi ruwa fiye da bokiti biyu, Allah ya isa, Allah ya isa. In gaya maka. Eh? Kai ka gina min rijiyar? Eh? Ya kai ne jiya baka zo ba.
Kin san hajiya yara sun fara ɗaukan jarabawar Afirka ta Yamma. Ayyuka su ne mana yawa a wannan lokaci.
Ikon Allah ne haihuwar mutum biyu. Dubi dai yadda kake ta lalacewa kai abin ka dai sai da taɓarɓarewa ike. Washin gwamnatin naku dama doka aka yi lallai ne wannan uniform ne wannan kuftan?
Dokar mai hajiya?
Kaga kullum kai kenan da kufta har ya zama ma sai ka ce fatan jikinka. Eh?
Hajiya ke.
To, dalilin kiranka shine gaji ce aka turo. Mai son ta ya turo.
Wane ne turo hajiya?
Jamilu.
Hajiya wannan yaron da yaron da kowa ya san shi a garin nan ba tarbiyya ce da shi ba. Babarsa ta ɗaure masa gindi sai abin da ya ga dama yake. Ɗan mace.
Ɗan mace? To nuna min wani namiji ya haifa. Haka kake koyawa yara a makarantar? Wannan mace ce ta haife shi, wannan namiji, haka kake koya masu? To na gaya maka duk mutumin da irena mace ya rena uwarsa. Ka gane? Yawwa. Kuma dama mun riga mun yanke shawara da Saminu da Mahmud, an riga an ba da ita, an bashi. Yawwa. Da wani iya yi. Wani iya yi saka ce zai wani abun bajinta, zai wani abun kirki. An ce mai zuciya ake gaya biki, ba mai dukiya ba. Ka gane? Yawwa.
To ni zan koma.
To.
Hajiya ga wannan sai ya.
A a a a a. Ye. Har an karɓi albashin ne ko? Kafin sati 2 ka fara neman bashi? Dama an ce duk ma'aikaci abu na ma'aikaci baya karko, ba shi da amfani. Tunda sati 2 ka fara neman bashi.
Kadangare kan ci gari inda rabo a rayuwa.
Da gari kan ci gari inda rabo a rayuwa.
Furar ba a wanda ta ba mu sake da tantama domin fakar a ci da rabon mu duniya da sabuwa. Sai ana sa san mai sa wata ta marasa ba muna mai sa sa baki da dan da tauruwa. Ko ka batar bakar ta ba da ta ba a ciki da farmato ba ta da ta ba ki ka ta sabuwa.
Kana ta zance kan zance ka fito ka bayyana domin fahimtar ka da ni ko kusa ba su rabuwa. Da ka ci ka sha ka ɗani sai ka dinga yin zuba kamar da dukkan hankali na tamkar majaujawa. Da kwarjinin sarkin Isa kawai kake da shi da za a canka ka kaɗan da yanzu za ka faɗuwa.
San komai kullum babba ta faɗa mini.
Je ki kawo masu duba ki faɗa wa kasuwa.
To ai kai ne sai zance cikin zance kawai kake.
Kin direban makaranta wangar kiyayyawa. In ka ga an yi nasara da kai ta kai ka bincika da ɓangare kan ci gari da rabo a rayuwa. In ka ga an yi nasara da kai ta kai ka bincika da ɓangare kan ci gari da rabo a rayuwa.
Mai kuɗi, ka san kwata-kwata a rayuwa ta ni yanzu bana sha'awar ganin mace.
Ana irin kana ba inda ban gaya muku ba cewar wannan harkar kuma ita Ubangiji. Wai ko yanzu kuna yi harin da kuwa?
Kai ka ga irin rashin mutunci take a cikin gidanmu kuwa? To, ni da shi wani rama haɗa kana ba gida.
Ka tafi na ba inda za ka.
Haka yi, mai kuɗi, Sani, ya gari. Ai shi kuma jiya baka san abin da ina zaune a bakin titi sai ga mutum ya ita da wani oman ya taso wani kakkare ta yake shi kishin kirki. Muka yi dariya na ce tsoho da san dan garin ba. Na nuna magaji wannan ito shi kwata kwata bai ma gane ta ba saboda ya ta canza ta yi kulkul. Ba kenan amma kuwa na ki ka sai a abu zan ya kama ka da in ce kuwa yanzu kana kai. Alhamdulillah. Kai, a yanzu ne ba kawo ta. Ba, lalle sana ana ci a ashe da gida.
Amma kai sani ba ka ka dubu.
Sani!
Ake wuri
Allah. Sani! Na? Kana ganin mun zo ba za ka zo wa tambayoyin ba? A ba ta za ka karɓa ba. Karɓi tata. Karɓo tata.
Ya kai wannan ɗin idan ya so in ya dawo sai ya ɗauki wannan ko? Ina ga zai fi.
Shikenan.
Ko kuma zo.
Haka ya miki da.
Ka san ɗan na yana da ƙarfi Alhaji, haɗa da wannan. Sani. Kai, da kuɗi a ciki. Ba yaro jaka da kuɗi a ciki, sangarta shi ake.
Shi ne zai da kuɗi? Ba na. Amma dai yana da kyau da baki ba shi ɗin ba.
Haka ne.
Ai idan naira wallahi tallahi kin bani mamaki. Ani zaton sati 2 wallahi yayi yawa kin fito daga gidan Alhaji Ahmadu. Kawai sai na ji shirin burɓi.
Hajiya kenan. Ai yanzu nake jin daɗin rayuwa a gidan miji.
Haba Indo, daɗin rayuwa Indon naira, haba. Ina wani daɗin rayuwa a gidan miji? Gidan matar Bahaushe wadda ba ta da 'yancin kanta. Sai dai miji ya kulle ta sai abin da ya fita ya je samo ibada. Haba Indo. A jibiyar da kika koma saka a tamba kike yanzu.
Jibe ni kuma.
Haji hajiya kwangila. To ai martabar mace ɗakin mijinta.
Ai kin san Allah Indo? Kin gani nan tun da nake ban taɓa yin bori ba kuma ba ni da niyyar yi a yanzu.
Sai yaushe kenan?
Indo sai lokacin da na ɓare wa duniya gyaɗa.
Yaushe kenan?
Lokacin da na jima buri na. Ke kin ga dai abokan aiki na fa babu mai aure. Kuma a dokar mu ta ƙungiyar mata masu ƙwato wa mata 'yanci ba a ɗaukar da aure.
Saboda me?
Saboda ba ta da right kuma ba ta da wayewar kai. Ai mata kamata yi mu fito mu gogayya da maza.
Ki ce min kallabi tsakanin rawu.
Indo ina tausaya miki lokacin da miji ya koro ki wallahi.
Hajiya, ai haka ma Allah yadda ba za ta faru.
Ai wani namiji ne za ki gani Indo. Wallahi da muke ni fa bari ga miki. Tun mazan duniyar nan babu wanda yi mini. Dan wani za ki gan shi wani mummuna, wani mai katin hanci, wani tsigi tsila, wani dingazini, ke ga su nan duk gaba ɗaya ba fasali.
Amma Hajiya ko gina kin ban mamaki. Duk illahirin mazan da suke duniya babu wanda ya miki. Ni ko ina nan zan sa ido. Sai dan mutuwa zaki baki aure ba, amma zan sa ido in ga mijin da zaki aure.
Allah dai ba mu da lafiya.
Ya sani? Kun ba fara wannan matsala. Mene ne kuma?
Alhaji, haka yake ne tashi tana son ta.
Ok. A maganar makarantar. Wani ku za ku gama ne?
Alhaji, yaushe suka shiga jami'a? Ko ban shekara 2 ba su yi ba. Ka ga ƙuri?
Yau Hajiya, ai dole a ce na zo. In dinga kashe kuɗi a banza a kan Sani, wanda ba wani ƙoƙarin kirki gare shi ba, da mun mai ƙoƙari ne ba wanda ba.
Amma Alhaji, ko ka san Sani yana da ƙoƙari tun a sakandare ko?
To bar wannan zance. Yaya maganar Firdausu da wannan yaron?
Ai wannan yaron tun da ka ce ba ka son ganin sa a gidan nan bai ƙara zuwa gidan nan zance ba.
Ai gaskiya ne. Ya za a ɗauki ‘yata in baiwa talaka? Ma'ana ka sai da akuya ta dawo tana ci ma danga.
Alhaji kenan.
Gaskiya ne Hajiya. Talaka ba ɗan goyo ba ne. Ko ka so shi ma ranar buki kwa bata. Gaskiya ba zai yiwu ba. Samau, me kike na daka tun ɗazu? Ga ƴan uwanki, ki fito cikin ƴan uwanki mun ku zauna. Ni kasuwa zan fita yanzu.
Ka tashi waje. Tashi waje. Cin ciki na ce.
Sai an jima.
Yawwa gaji. Ga shaddar nan gudu zan. Ki sauri, biki za ne yanzu nan. Ki sauri.
Wannan zuwa.
Gaji? Wuka ake yi?
Eh, hujja nake goge wa kaya.
Na hajiya ne? A to tashi tashi tashi. Tashi. Idan na gama jiya da ci gaba da shiga ciki ba zan ƙara sa mata.
Yawa, gaji au. Ka zo ne? Ikon an gama gugan ko?
Ai garin gugan ne, ashe dutsen daman baya.
Gari ya? Me zan gani? Gari yaya? Ado? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Iya? Wani ya raya, wani ya kashe. Dama ɗana Saminu ya siyo min shadda. Eh, saboda na sa. Eh, ya samu lada. To tsayin ne, dama an ce da a hana ka hankali gara an hana ka gadon gidanku. Iya? Dama, ai na sa wallahi ba zan yadda ba, sai ka biya ni, sai ka biya ni. Ba zan yadda ba.
Dugaji.
Kalli sanda. Dala je ka murwa a firji.
Ga ɗan dugaji.
Na. Dala na manta salula ta dala a cikin mota.
To. Ga ɗan dugaji.
Muhammad.
Dala je ka dubo min dala mai jarida nan ka kama jarida ta?
Jarida ko?
Eh.
Ɗan dugaji. Me haka ne?
Alhaji, kai bai.
Baki?
Eh.
Wani irin baki?
Wani mutum ne ƙato baƙin irin da shi da wasu mutane guda biyu. Da alama dai ma'aikata ne.
Ka ce masa ina nan?
Eh, da na ce a i a.
Allah wani magana banza ne eh? Ka ce ina nan?
Da dai din na ce kana nan kuma da ɗin kuma na ce ba ka nan.
Shikenan.
A ce su shigo.
Kai kai.
Alhaji wani abu ne?
Anya, anya malam wanda kun zo kamar zancen kuɗin sa.
Na ji dai suna ta wasu maganganu.
Me ne suna cewa?
Suna tole ko kai ko kaso sai an tafi da kai. Zancen kuɗi ne ko?
Kuɗi? Mutumin ya dame ni sai na bashi bashi, ni kuma ba na son bashi bashi. Shi yasa ba na so ya gani.
Oh, ai, sai a, to ina da shawara.
Wace irin shawara? Ya gani ka da bargo?
Je Alhaji, je, je Alhaji, ba komai sun kuya sun kuya. Alhaji sun kuya.
Wace irin dabara ce wannan yi?
Ba dai ba a so ya ganka ba, ba zai ganka ba. Yawwa Alhaji. Nan kasa kasa Alhaji, kasa kasa. Nan kasa. Alhaji nan nan. Yawwa.
Ina zuwa.
Kai ya karo ne. Alhaji na ɗan wasu aikace aikace ne.
Kai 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 kai. Haka ya kawo ta gidansa dole ne mu bincike shi.
Alhaji kenan. Ai bayan zuwa kasuwa kuma yana ɗan wasu abubuwan ne.
To je in duba in gani.
Alhaji shi ke ba komai a ciki, na ga ma baya nan tun safe fita.
Nan mene ne?
Alhaji shinkafa ce mai tumatir.
Wani za ka rera hankali wannan ce shinkafa mai tumatir.
Alhaji shinkafa ce mai tumatir, jiya aka kawo ta, da za a sa ta a sto kuma ana aiki a sto.
Yanzu wannan shinkafa ce.
Alhaji shinkafa ce mai tumatir na gama.
Yanzu wannan ce shinkafar. Yanzu za ku tabbatar mun wannan shinkafa ce.
Shinkafa ce.
Yanzu ka tabbatar mun wannan shinkafa ce.
Alhaji na gaya ma shinkafa ce, shinkafa ce jiya aka so ta.
Yanzu kai ka taɓa.
Dan dogari.
Alhaji mai tumatir.
Yanzu ni za ka ce mutunci? Mai tumatir? Tumatir wani ce mata.
Eh,